Dr. Sajid, kashi na 54. Ganin kukan ba zai fishe ta ba, ya sa ta ɗauko wayarta ta kira Mommy. "Mommy, ki gaya min ƙarya Sajid ke yi. Tell me it's not true." Mommy ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ina so ki bar zancen nan, gobe da safe sai ki zo mu yi ta a nutse. Kin ga dare ya yi." Da tsawa Zaituna ta ce, "Mommy, na bar maganan nan sai gobe? Are you for real? Aure Sajid ya ce zai yi fa. Aure, Mommy!" "Ki kwantar da hankalinki, ba zancen waya ba ne. Idan kin zo gobe, ko me ke faruwa za ki ji." A hankali ta ce, "Mommy, ko don hankalina ya kwanta, ki ce min maganar nan wasa ne ba gaskiya ba." Mommy ta yi shiru na few seconds sannan ta ce, "Sajid naki ne, yana son ki sosai. Ba zai taɓa cutar da ke ba. Always remember this." Daga haka ta kashe wayar. Duk da Mommy bata bata ƙwaƙƙwaran amsa ba, amma maganar da ta yi ya sa ta samu nutsuwa kaɗan. Har ta danna numbar Alhaji za ta kira, sai kuma ta fasa. Ƙila ya riga ya yi bacci. Ta ajiye wayar a gefe tana ajiyar zuciya. "It's a lie. It's just a lie." Abin da take maimaitawa a zuciyarta kenan duk lokacin da maganganun Sajid suka dawo mata. Sai kusan asuba bacci ya yi gaba da ita inda take saƙe-saƙe. Ƙarfe 6:30 sallamar Saratu ya tashe ta. Tana dafe da kanta da yake sara mata saboda rashin bacci. Ta zo ta buɗe ƙofar ɗakin. Saratu ta ɗan tsorata da yanayin da ta ga Zaituna. "Hajiya, dama na ce baki faɗi abin da za a girka ba kuma baki fito ba, ko lafiya?" Zaituna ta yi miƙa ta ce, "Je ki girka abin da ya dace kawai." Ko fauda bata shafa ba bayan ta shafa mai, kaya kawai ta saka. Tana gamawa ta jawo jakarta da gele da ke kan gado ta fito. Da ka ganta ka san tana cikin tashin hankali. 'Yan biyu ta samu suna kallo a falo. Suna gaishe ta ma ko iya amsawa bata yi ba ta fice a gidan. Kai tsaye gidansu ta wuce. Ko marmarin kallon Sajid ba ta son yi yanzu har sai ta tabbatar da maganar da ya mata jiya wasa ne ba gaskiya ba. Kaduna. Ba ƙaramin farin ciki ya ji ba da ya haɗu da AY. AY tamkar yayansa haka yake jin shi a ransa. Sun jima suna hiran bayan rabuwa kafin daga baya ya tambaye shi Laila da Baby suna Haɗeja. "Ina so na gyara gidana na Zaria ne domin hankalinta zai fi kwanciya a can. Zaman cikin Kaduna zai dinga tuna mata abubuwan da suka faru," ya amsa masa. "Hakan ya yi kyau. Aliya fa?" "Tana can Haɗeja, ita ce Bashar's nanny ai." SY ya yi dariya. Shiru ya biyo bayan dariyan kusan minti 2 kafin SY ya ce, "Oga, ina son yin wani bincike a garin nan. Bincike ne da zai iya jawo min matsala a wajen aikina domin zai ɗauki lokaci mai tsawo. It's my personal assignment. Kana ga na ajiye aikina kafin na fara?" For you to think of quitting your job, gaskiya abin da za ka yi yana da muhimmanci a rayuwarka. AY ya tsiyayi ruwa a kofi ya ɗan kurɓa sannan ya ce, "Ƙasar nan na buƙatar mutane masu gaskiya irin ka. Don't quit your job." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ka forging medical report, ka nemi hutu domin ka yi jinyar kanka. Idan ka gama aikin sai ka koma, ka ga ba wanda zai gane." "Amma oga, ba ka ganin idan aka gano ƙaryan rashin lafiya na yi zai zama matsala?" "Kar ka bani kunya mana Shabbir, ko dai tafiya da na yi ya sa maka rauni ne?" SY ya yi dariya ya ce, "Har yanzu gar nake ogana, ba tsoro tattare da ni." "That's my bro. Na san kai namijin zaki ne." Sun jima suna hira har wajen ƙarfe 11:30 na dare. Lokacin da Shabbir zai wuce ɗaki, AY ya ce ya tsaya, akwai maganar da yake son masa tun kafin ma ya manta. "Shabbir, tamkar ƙani kake a wajena. Dole idan na ga wani abu da zai amfane ka in jawo hankalinka gare shi. Shekaru sun fara ja, ya kamata ka ajiye iyali. Aikinka na da hatsari matuƙa kuma lokacin hutunka kaɗan ne. Har yau ina godiya wa iyayena da suka min auren fari da wuri. Gashi ina da 'ya budurwa 'yar shekara 17. Yanzu kai ka haura 30 years and still baka da niyyar auren ma." Shabbir ya ɗan shafa kanshi ya yi murmushi. "Oga." "Ba na son ogan nan, SY. Tsakaninmu ya wuce haka. We are friends. Ka kira ni yadda kowa ke kira na."
Allah ina da niyyar auren nan, kawai lokaci ne bai yi ba. Speed up the process saboda Bashar ya samu amarya. SY ya yi dariya. Duk da ya san dare ya yi sosai, amma sai da ya kira nambar Nazira. Ta yi ringing amma ba a ɗauka ba. Tsaki ya yi ya ajiye wayar gefe yana tuna maganganun Naziran. Tabbas idan ya ce ba shi da wani feelings game da ita to ya yi ƙarya, domin ita ce mace ta farko da yake sa hannu ya kira nambar ta don kawai ya ji muryarta. Bayan yayarsa Rauda, ita ce macen da yake iya yin hira da ita ya ji nutsuwa, baya shayin gaya mata komai nasa. Shi ba yaro ba ne, ya san me hakan ke nufi. Abu ɗaya ke tsaya masa a rai, rayuwar da Nazira ta yi a baya. Duk da ya san ba laifinta ba ne, amma kuma yana da kishi sosai. Just thinking about how many men she slept with make him feel sick. Ya Allah, ka min jagora, abin da ya furta kenan kafin ya kashe wutan ɗakin ya kwanta. A ɓangaren Nazira, idonta biyu sanda ya kira ta, kawai ta ki ɗauka ne. Kai haƙuri Yaya Shabbir, dole na yaƙi soyayyarka a zuciyata, ta faɗa hawaye na zubo mata. Abuja. Nasiha Mommy ta fara yi wa Zaituna, wanda tun daga nan jikinta ya yi sanyi. Tun bata yi nisa ba, ta ce, "Mommy, na ga alert ɗin miliyan 2 a account ɗina. Sajid ya ce na siyan kayan faɗan kishiya ne." Stop this wa'azi and go straight to the point. Yadda ta yi maganan da tsawa, ka ce da Azra take magana. Mommy ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ki haƙuri Zaituna, Sajid gaskiya ya faɗa miki, aure zai ƙara." Wani ihu Zaituna ta yi wanda sai da falon ya amsa. Ta tashi a bircike, "It's a lie. Mommy, it's a lie. Sajid belongs to me, only me. Ni kaɗai na mallake shi, zuciyarsa tawa ce, ruhinsa tawa ce, ƙarya kike min. Idan kin gama acting drama ɗin, kya iya wucewa gida ki nutsu kafin amarya ta zo." Daddy da ke sakkowa daga stairs ya faɗa. "Daddy, wai da gaske ne? I can't believe at 35 years kina abu kaman yara 'yan shekara 16. A kanki aka fara ƙara aure ne da zaki bi ki cika gida da ihu? Sajid aure zai yi, take it or leave it." Daddy ya yi lu ta yanki jiki ta faɗi. Mommy ta yi kanta da sauri tana jijjiga ta, amma tuni ta suma. Asibitin Sajid aka wuce da ita don tun da ta suma bata farfaɗo ba. Daddy halin ko in kula ya nuna. Mommy da driver suka wuce da ita asibitin. Daddy ya kira Sajid ya sanar da shi halin da Zaituna ke ciki. Kafin su iso, ya sa aka fara shirin tarbanta. Shi ma ɗin daurewa ya yi, amma hankalinsa a tashe yake. A hanya ta farfaɗo, sai dai tuno abin da ke faruwa ya sa ta sake suma karo na biyu. Taimakon gaggawa aka mata, sai da aka tabbatar ta farfaɗo sannan suka mata allurar bacci ta kwanta. "Dr. Sajid, jininta ne ya hau. She just need rest. She'll be fine." Dr. Hamza ya sanar masa lokacin da Sajid ya shigo ɗakin. "Na gode, Doctor," ya faɗa tare da ƙarasawa wajen da take kwance. Allah sarki, tsakanin jiya da yau har ta rame ta yi baƙi. I'm sorry Zaituna, saboda ni kin shiga wani hali. Sai bayan awa 3 ta farfaɗo, lokacin Mommy kaɗai ke tare da ita a ɗakin. Ta fincike cannula da ke hannunta, ta tashi a hargitse tana neme-nemen abin da za ta iya daɓawa cikinta ta mutu. Kowa ya huta. Mommy ta zo da sauri ta riƙe ta tana faɗin, "Zaituna, ki nutsu don Allah, wai me haka ne?" Ta fara kici-kici tana faɗin, "Let me die, Mommy, ba zan iya zama da kishiya ba." Mommy ta tsinke ta da mari wanda ya sa ta tsaya da abin da take yi saboda marin ya shige ta sosai. "Wawuya kawai, an gaya miki idan kika mutu Sajid fasa aure zai yi? Wallahi ki nutsu ki kama kanki. Kin san dai ke uwa ce, Amir da Azra wajen kishiyarki za su zauna matuƙar kika mutu." Zaituna ta fashe da kuka tana faɗin, "Mommy, Sajid ya ci amanata, ya cuce ni, let me just die." Zuwa yamma Mommy ta ce a sallame su. Sajid dama baya asibitin, aka ba su sallama suka wuce gida. Ɗaki ta shiga ta rufe kanta, ta zauna kan gado jikinta na rawa. Ta rasa me za ta yi ta ji daɗi a duniya yanzu. "Zaituna, ki fito, daddynki na son magana da ke," Mommy ta faɗa daga bakin ƙofa. Ta kai minti 10 a zaune kafin ta shiga banɗaki ta watsa ruwa ta fito. Tana kallon kanta a mirror ta ce, "Ni Zaituna, na yi alkawarin ko ina zan shiga domin na hana auren nan, sai na shiga. Idan kuma har aka yi auren nan, Ni Zaituna sai na yi ajalinki a gidan nan, Naziha. Kai tsaye falon Daddy ta wuce, fuskar ta ɗaure, shi kaɗai ne a falon yana karanta jarida. Ta zauna opposite da shi ta ce, "Barka da yamma, Daddy." Daddy ya ajiye jaridar ya ce, "Ya jikin naki?" "Da sauƙi," ta amsa a taƙaice. "Komai da kike gani muƙaddari ne, Zaituna. Yana daga ƙaddaranki ki auri mijin yayarki. Shi ya sa Allah ya ɗauki ran Fatima bayan wata 13 da aurenta da Sajid." Ya cire glass ɗinsa ya ajiye a center table ya ci gaba. "Ki haƙuri ki ɗau ƙaddara. Allah ya san hikimar yin hakan, kuma na san zamanku da ita yarinyar ba za a samu matsala ba. Ki ɗauke ta a matsayin ƙanwa tunda dama ba ki da ‘yar uwa mace yanzu." Maganganun Daddy tamkar ruwan zafi haka take jin saukar su a cikin zuciyarta. Ta rintsa ido ta ce, "Daddy, zan wuce gida, a gajiye nake." Daddy kamar zai yi magana sai ya yi shiru na ɗan wasu seconds sannan ya ce, "A gaida mutanen gida." Kamar a ƙaya take zaune haka ta yi firit ta tashi ta bar falon da sauri. Jakarta ta ɗauka ta fice daga gidan, ko Mommy da ke kicin ba ta yi wa sallama ba ta fice a gidan. Driver ta sa ya kai ta gida saboda yadda take jin jikinta very weak, ba za ta iya tuƙi ba. Tana isowa gida kicin ta wuce ta ɗau dambun nama a fridge da Maltina ta haura sama. Saratu na gaishe ta amma ko juyowa ba ta yi ba balle ta amsa mata. Ta shiga ɗaki ta buɗe robar dambun tana ci tana korawa da Maltina. "Nobody, and I mean nobody, will take my place in this house. Sajid belongs to me alone." Abin da zuciyarta ke maimaitawa kenan. Ƙarfe 9:30 na dare ta turo ƙofa ta shiga ɗakin Sajid. Waya yake yi da Ziha, ganinta ya sa shi faɗin, "Ife, I'll call you back." Ya kashe wayar ya maida hankalinsa ga Zaituna da ke tsaye a kansa. "Ya jikin naki?" "Don't pretend like you care. Na san fatan na mutu kake yi domin ka samu ka zauna da wancan mayyar. Amma albishirinka, ina nan daram." Ya ɗan yi murmushin yaƙe ya ce, "Allah ya ƙara miki lafiya, Zaiti. Miliyan 2 ya min kaɗan. Ka san ni ba 'yar talakawa ba ce kamar waccar matsiyaciyar wanda sun shigo gidan kuɗi sun maƙale kamar kaska sun ƙi tafiya. Suna son mallake gidan gaba ɗaya. Nawa kike so?" Ya tambaya ba tare da ya damu da abin da ta ce ba. "Miliyan 5," ta faɗa a tsanake. "Gobe zan tura miki sauran 3 miliyon ɗin. Za ka biya kuɗin tiket ɗin jirgi don a Dubai zan yi siyayya." Wannan karan da ƙarfi ya yi maganar. "Ina bin ki a hankali don saboda a samu zaman lafiya ne, ba wai kuma za ki mai da hakan raini ba. Duk sayayyar da za ki yi da ya wuce a Najeriya, ki ordering ɗinsu a shipping miki su. Ba inda za ki je." "Ka damu da ni ne? Idan na tafi ma ai samun sake ne a wajenka, kai abin da ka ga dama." Ya san fitina take nema a daren nan, sai kawai ya tashi ya bar mata ɗakin. "Ka tafi ko? Ba ɗakin kaɗai ba, ka bar gidan ka wuce can ƙauyensu ka kwana. Munafiki." Ya ji ta sarai amma ba zai biye mata ba, da abin da take so kenan. Ɗakin da Ziha take kwana ya je ya kwanta. Sai da ya ɗan samu nutsuwa sannan ya kira Zihar suka ci gaba da hira. Zaituna kan gadon shi ta kwanta tana hawaye. Ta jima a hakan kafin ta koma ɗakinta ta kwanta. Washe gari tun bata tashi ba ya wuce ofis, ko leƙa ta bai yi ba. Lambar Sadi ta kira amma ba ta shiga, ta ja tsaki ta katse kiran. Ta hau yanar gizo, abin mamaki saƙonni rututu ta gani na 'yan uwa da ƙawaye suna mata jajen auren da Sajid zai yi. To waye ma ya yaɗa abin haka? Ta tambayi kanta. Amsar tambayar ta ta samu lokacin da ta shiga family group ɗinsu na WhatsApp ta ci karo da sanarwar da Nadiya ta yi akan Sajid zai yi aure. Ta dinga bin chats ɗin a hankali tana karantawa har an fidda ashobe. Wata ta tambayi hoton amarya, Nadiya ta tura musu wani hoton da ta sa Zihar ta ɗauka. Hoton ya yi kyau sosai don an mata nude makeup sannan cream color gown ta saka, ya fidda kyauta sosai, musamman gashi hips ɗinta sun fito da kyau. "'Yan iska maƙaryata, munafukan banza, wallahi na fi ta kyau," ta faɗa lokacin da ta ga comments ɗin da ake ta yabon kyan Ziha. "Kowa ya kawo contribution nashi don biki ne na gani na faɗa, dole a kece raini, ni ce wedding planner, duk wani gudunmawa hannuna zai shigo." Ta karanta wani chat ɗin da Nadiya ta tura. "Allah ya tsine miki Nadiya, babbar munafuka, wallahi ba don kin haɗa jini da Sajid ba da na hallaka ki," ta faɗa da ƙarfi tana huci.
Sajid bayan ya tashi a asibiti, gidan su Zaituna ya wuce, ya ɗau yaransa suka tafi shaƙatawa. Sun jima a park kafin ya kai su suka sayi ice cream. Azra na zaune kan cinyarsa yayin da Nurin da Amir ke zaune gefen shi. Ya shafa kan Nurin ya ce, "Do you miss Naziha?" Kafin ya amsa, Azra ta karɓa da cewa, "Of course, Daddy, when is she coming back?" Ya ɗan yi ajiyar zuciya ya ce, "Princess, I'll bring Naziha back very soon, but only if you want her back." Nurain ya ce, "But Daddy, Mom will hurt her if she comes back." Ya faɗa da damuwa a fuskar shi, musamman da ya tuno abin da Zaituna ta yi wa Ziha kwanakin baya. Sajid ya yi murmushi ya ce, "Nothing will happen to her this time because she's going to stay with us permanently." Duk irin bayanin da ya musu, Nurain ne kawai ya gane. Amir dama shi ba wai ya saba da mutane ba ne, balle ya damu da zaman Ziha tare da su. Azra kam tun da Sajid ya ce idan Ziha ta dawo za ta haifa musu 'yan biyu, ya sa take ta ɗoki tana tambayar yaushe zai je ya ɗauko Zihan. Ya ji daɗin da yaransa ba su nuna damuwa ba, musamman da ya faɗa musu auren Ziha zai yi. Duk da Nurin kaɗai ya gane me ma'anar auren Ziha ke nufi, shi ma ɗin bai nuna damuwa da hakan ba. Yau kwana 2 kenan da dawowar Zaituna gida. Duk wani hanyar da za ta bi ta ɓata wa Sajid rai shi take yi, amma ya ƙi kula ta. Ya daina dawowa da wuri, saboda irin haka ne ma ya ƙi dawowa da yaran gidan har zuwa lokacin da za a yi biki a gama lafiya. Ɗakin da ya ce Ziha za ta zauna take ƙoƙarin buɗewa amma ya ƙi buɗuwa. Ta ja tsaki ta ce, "Ko fasa ɗakin zan yi sai na ga kayan da aka sa a ɗakin. Bulletproof door ne fa. Idan za ki fasa sai kin shirya bombing gidan nan gaba ɗaya." Yasar ya faɗa wanda bata san ya zo wajen ba. Ya ji me ta ce sarai saboda a fili ta faɗa, "Dan ubanka ina wasa da kai da zaka gaya min maganar banza, eh?" Allah ya baki haƙuri. Ta tsinke shi da mari, tana nuna shi da yatsa. "Kai dama babban munafiki ne. Duk sanda na nuna muku a gidan nan, amma da abin da za ku saka min kenan." Yasar dama a ƙule yake ya ce, "Dakata anti, me na miki da zaki kira ni munafiki?" Zuciyar Uncle Saj ta kamu da son Ziha tun kamin ma na san Ziha. Anti, kuma kin san me ya ja hankalinsa gare ta? Kyawawan halayenta. Zaituna ta sake tsinke shi da mari. "Zan ci mutuncinka Yasar. Har ni zaka gaya wa maganar banza?" Don ta san Yasar kaɗai ne zai iya maganar nan. "Ni fa ba jaki ba ne da zaki sa a gaba kina duka haka kawai, ehe." Ya faɗa yana wucewa ɗakin Sajid da sauri. Dama akwai abin da Sajid ya kira ya ce ya kawo masa ne. Ta bi bayansa da kallo tana taɓe baki, lallai yaron nan. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.